Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa Najeriya za ta bi tsarin ESP sau da kafa domin ficewa daga matsin tattalin arziki da ƙasar ta faɗa, in ji ministan kuɗi. Haka kuma za ku ji cewa zan ƙwace mulki a hannun gwamna Fintiri a shekarar 2020, in ji Sanata Ishaku Abo. Har wa yau dai a cikin labaran, kwastam ta kama kayan gwanjo da ƙwayoyin naira miliyan 20 a Kano. Bangaren labarin ƙetare kuwa, tsohon Firayim Ministan ƙasar Sudan ya rasu, inda ɓangaren labarin wasanni za ku ji cewa an fara zaman makoki a Argentina kan mutuwar Maradona. Kanin labaran kenan, kuma domin sauraron cikakkun su, sunana Nasiba Adam Idris. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa nan ba da jimawa ba Najeriya za ta fice daga matsin tattalin arzikin da ta tsinci kanta a ciki, yayin da ta durfafi aiwatar da manufofi cikin hanzari da matakai masu ɗorewa da za su samo ƙasar daga halin da ta shiga. Ministan kuɗi, kasafi da tsare-tsare ta ƙasa Zainab Ahmad ce ta bayyana hakan yayin gana da manema labarai bayan zaman majalisar zartarwar da shugaban Muhammadu Buhari ya jagoranta a ranar Laraba. A cewar ministan, gwamnati tun a baya ta yi tanadin wani shiri na ceto tattalin arzikin ƙasar da aka yi lakabi da Economic Sustainability Plan, wato ESP a taƙaice, domin gaggauta samo ƙasar daga halin koma bayan tattalin arziki da ta hango za a fuskanta. Tana mai cewa gwamnati za ta bi tsarin na ESP sau da kafa domin ceto tattalin arzikin, kuma ana sa ran ficewa daga wannan mummunan yanayi a rubu'in farko na shekarar 2021. Idan za a iya tunawa dai, a makon jiya ne hukumar ƙididdiga ta ƙasa, wato NBS a taƙaice, ta sanar da cewa Najeriya ta faɗa matsin tattalin arziki karo na biyu cikin shekara 5, lamarin da ya sanya masana ke bayyana matakan da suke gani ya kamata shugaban ƙasa ya ɗauka domin ceto ƙasar daga wannan mummunan yanayi. Hukumar ta NBS ta ɗora alhakin matsin tattalin arzikin da ƙasar ta shiga akan faɗuwar farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya da kuma mummunan tasirin da annobar coronavirus ta haddasa, wanda ya janyo koma baya ta fuskar kuɗaɗen shiga da ƙasar ke samu a bana. Gwamnatin tarayya ta ce ta yi magana da gwamnatin Birtaniya akan batun barazanar 'yan majalisar ƙasar na hukunta wasu manyan 'yan Najeriya na irin rawar da suka taka a yayin zanga-zanga kawo ƙarshen SARS. Ministan harkokin waje Geoffrey Onyeama ne sanar da hakan a jiya lokacin da ya amsa tambayoyi daga manema labarai a gidan gwamnati a ƙarshen taron masu zartarwar tarayya wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta a ɗakin taron tawagar da ke fada shugaban ƙasa a Abuja. Onyeama ya ce gwamnatin Najeriya ta yi nasarar ba da nata ɓangaren labarin. Ya ce 'yan majalisar ba su ne ke da alhakin ladabtarwar ba, amma ya kamata gwamnatin Birtaniya ta bawa Najeriya ita ma nata damar domin su samu daidaiton sanin kowane ɓangare. Hukumar kwastam ta kama wasu kayan gwanjo da ƙwayoyi da aka shigo da su ta barauniyar hanya a jihar Kano. Shugaban kwamitin karta kwana na yaƙi da fasa kwabrin OA Olurukoba ya ce kayan da kimarsu ta kai naira miliyan 20 ne an kama su ne a ranar Talata. Olurukoba ya ce galibi kam kayan an shigo da su ne daga ƙasashen da cutar COVID-19 ta yi wa katutu, wanda ya ce abin takaici ne shigo da irin kayayyakin a daidai lokacin da ake ƙoƙarin yakar COVID-19. Shugaban ya ce yanzu sun daina ƙwace kaya kawai, sai an haɗa da tsare mai su a kuma gurfanar da shi a kotu kan laifin da ya aikata na karya doka. A cewar shi, hukumar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin yaƙi da masu safarar kowane irin kaya ta barauniyar hanya. Sanata mai wakiltar Adamawa ta Arewa Ishaku Elisha Abbo ya bayyana cewa ya sauya sheka daga jam'iyyar PDP domin yin takara a zaɓen gwamna ta shekarar 2023. Sanatan ya bayyana cewa zai iya kayar da gwamna Ahmadu Fintiri a zaɓen jihar a shekarar 2023. A yayin hira da manema labarai ranar Laraba a majalisa, ya ce duk da dai cewa ya yi tukuru domin ganin Fintiri ya yi nasara a zaɓen shekarar 2019, gwamnan ya kore shi daga PDP bisa rashin iya mulki kuma ya kawo rabuwar kai a cikin jam'iyyar. Idan za a iya tunawa, shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan ne ya bayyana sauya shekar Abo a wasikar da ya karanta ranar Laraba a zauren majalisar. A cewar Sanata Abo, ya yi bayanin cewa ya yanke shawarar sauya sheka daga PDP ne saboda salon mulkin gwamnan jihar Adamawa Umaru Ahmed Fintiri. Akalla shanu na naira miliyan 10 ne suka mutu sakamakon hatsarin jirgin ƙasa a ranar Laraba.
A cewar wani rahoto, jirgin na kan hanyarsa ta zuwa jihar Kwara daga Osun, a inda tarago biyu suka tsinke suka riƙa tafiya da baya da baya har suka danne shanun. Kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Osun, Yemisi Opalola, ta ce shanu 41 ne aka kaɗe, 37 sun mutu, huɗu kuma sun samu rauni. Ɗaya daga cikin masu shanun, Ismail Rabi'u, ya ce asarar da hatsarin jirgin ya ja musu ta kai ta aƙalla naira miliyan 19. Gwamnatin jihar Sokoto ta zartar da sabuwar doka da ta tanadi ɗaurin rai da rai ga waɗanda aka samu da laifin fyaɗe da wasu laifuka masu alaƙa da fyaɗe. Gwamna Aminu Tambuwal ne ya bayyana hakan a wurin taron ƙaddamar da cibiyar sauraron ƙorafe-ƙorafen fyaɗe da cin zarafin mata da aka saka wa sunan diyar shahararren malami Sheikh Usman bin Fodiyo na Khadija. A cewar gwamnan jihar, ta sake jaddada dokar Penal Code ta shekarar 2019 wacce tuni majalisa ta amince da ita kuma ya saka hannu a kai. Ya yi bayanin cewa akwai wani sashi na dokar da ya tanadi hukuncin ɗaurin rai da rai ga wanda ke cin zarafin mutane saboda jinsin su. Gwamnan ya ce babu zaɓin tara ga wanda ya aikata fyaɗe kuma an ƙara wa'adin zaman gidan gyara halin. Ya sake jaddada aniyar gwamnatin jihar na yin haɗin gwiwa da duk wata cibiya ko ƙungiya don kawo ƙarshen cin zarafin mata da ake yi a jihar. To a ɓangaren labarin ƙetare, tsohon Firayim Ministan ƙasar Sudan Sadiq Almahdi ya riga mai gidan gaskiya bayan fama da jinya asibitin haɗaɗɗiyar daular Larabawa bayan kamuwa da cutar corona. Za a yi jana'izar sa a ranar Juma'a a birnin Omdurman. Marigayi Almahdi ne zaɓaɓɓen Firayim Minista na ƙarshe a ƙasar Sudan sama da shekaru 20 bayan da tsohon shugaban ƙasar Umar al-Bashir ya kawar da shi a shekara ta 1989. Sheikh Almahdi ya rasu yana da shekaru 84. Marigayin ya kasance babban mai adawa da tsohuwar gwamnatin Sudan da aka yi wa juyin mulki. A shekarar 2008 ne Almahdi ya koma Sudan bayan dogon lokaci yana yin gudun hijira a birnin Alkahira na ƙasar Masar. Ya bar Sudan bayan takun saƙa tsakaninsa da gwamnatin Albashir ya yi zafi kan yadda yake samun karɓuwa sakamakon jagorantar muryoyin al'umma domin nuna ficin su kan matsin tattalin arzikin a Sudan. To kuma a ɓangaren labarin wasanni, an fara zaman makoki na tsawon kwanaki 3 a ƙasar Argentina domin jimamin mutuwar tsohon tauraron ɗan ƙwallon duniya Diego Maradona, wanda ya ban kwana da duniya a ranar Laraba yana da shekaru 60 sakamakon bugun zuciya. Tuni aka shimfiɗe gawarsa a katafaren ginin Casa Rosada da ke fada shugaban ƙasar Argentina domin baiwa jama'a damar karramawa ta ƙarshe ga ɗan wasan. Yanzu haka ɗaruruwan mutane sun fara jeruwa akan layi don ganin gawar tasa ɗaya bayan ɗaya. Maradona ya taka leda a ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa irin su Barcelona da Napoli, sannan shine kyaftin ɗin tawagar Argentina wadda ta lashe kofin duniya a shekarar 1986, inda a wancan lokacin aka zarge shi da yin amfani da hannu wajen jefa ƙwallo a ragar Ingila a matakin kwata final na gasar. Maradona ya mutu ne makonni da yi masa tiyata a cikin ƙoƙon kansa sakamakon daskarewar jini a ƙwaƙwalwarsa, sannan ya yi fama da masifar kwakwaɗon barasa da hudar Iblis. Ko da yake mai shigar da ƙara na gwamnatin Argentina ya ce za a gudanar da gwajin kan gawarsa. Tuni tsoffin 'yan wasa har ma da waɗanda ke kan ganiyar su suka fara aikawa da saƙon ta'aziyyar rashin Maradona, inda Pele da ake kallo a matsayin babban abokin hamayyarsa ya ce yana fatan za su haɗu wata rana a lahira domin murza ta maula. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu a wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman ma Bashir Musa da ya rubuta kuma tace labaran, ni Nasiba Adam Idris da na karanto muku labaran nake cewa mu ci gaba da kasancewa da tashar TTV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.